A sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wasu muhimman sako da muke ɗauke da su kai tsaye a daidai wannan lokacin, da kuma wasu muhimman rahotanni da muke tafe da su kai tsaye daga can ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A dai yunkurin da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin ke yi domin ganin ta haɓaka tattalin arziki tare kuma da tabbatar da wadataccen zaman lafiya da kuma ingantaccen tsaro a cikin ƙasar. Irin yadda gwamnatin Nijar ɗin ke iya bakin ƙoƙarin su domin ganin sun ciyar da al'ummar ƙasar da kuma tattalin ƙasar ta Nijar ɗin gaba. Wanda da farko dai za ku ji irin yadda ƙasar Italiya da Nijar ɗin suke shirin rantaba hannu kan yarjejeniyar tsaro da kuma ma'adanai. Haka kuma zalika dai za ƙara jin irin yadda gwamnatin sojin Jamhuriyar Nijar ta amince da jerin haraji kaso 11. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda aka gane da firayim ministar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wato Ali Lamine Zeine, domin ganin duba yiwuwar bankuna sun dawo aiki. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda 'yan ta'addar JNIM suka sako wasu Larabawa huɗu da suka yi garkuwa da su a ƙasar ta Mali. Sannan kuma za ku ƙara jin irin cece kuce da ake ta yi akan cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana yunƙurin kawo ƙasar ta Najeriya hari, a sakamakon yadda ya bayyana kan cewa ana yawan kashe Kiristoci a Najeriya. Matuƙar idan gwamnatin Najeriya bata ɗauki matakai ba, to fa dole ne sojojin Amurka a shirye suke domin ganin sun kai wa Najeriya hari domin a daina kashe Kiristoci. Wannan magana na Donald Trump ya janyo cece kuce da dama a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda ya fusata dubbannin al'umma, musamman ma 'yan arewacin ƙasar, akan cewa iya su kawai ake kashewa. Za zo ana magana akan cewa wai ana kashe Kiristoci a Najeriya, bayan duk kashe-kashen nan da ake duk musulmai ake kashewa. A sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin. Bari dai mu fara kai tsaye daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Ƙoƙarin shawo kan matsalolin kuɗi a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wata tawagar shugabannin manyan bankunan da ke aiki a Jamhuriyar Nijar ta gana da Firayim Ministar ƙasar, kana kuma ministan kuɗi, wato Malam Ali Lamine Zeine. Makasudin ganawar dai shine tattaunawa kan halin da bankunan Jamhuriyar Nijar ke ciki kuma rawar da suke takawa wajen taimakon ƙasa a fannin buƙatunta na kuɗi. Tun bayan juyin mulki da takunkuman kai tattalin arziki da ƙungiyar ECOWAS ko kuma mu ce CEDEAO ta kakkaɓa wa gwamnatin Nijar ɗin. Tun daga nan ne dai abubuwa suka rincaɓe, wanda kuma a yanzu dai abubuwa alhamdulillah suna ci gaba da ƙara buɗuwa. Firayim Minista kana kuma ministan kuɗi na Jamhuriyar Nijar, wato Malam Ali Muhammad Lamine Zeine, ya buƙaci bankuna da su ci gaba da kyautata hulɗarsu da masu mu'amala da su, musamman 'yan kasuwar da bankunan ke bi bashin maƙudan kuɗi da suka maƙale a hannun gwamnati. Wannan shine karo na farko tun bayan juyin mulki da takunkuman da ƙungiyar UEMOA da sauran cibiyoyin kuɗi na duniya suka kakkaɓa wa Nijar da shugabannin manyan bankunan da cibiyoyin hada-hadar kuɗi na ƙasar ke ganawa da Firayim Minista kana kuma ministan kuɗi domin tattauna rawar da suke takawa wajen samarwa da ƙasar kuɗin da take buƙata da kuma bayyana nasu matsalolin. Wato dai sun gana ne da Firaministar ƙasar Ali Lamine Zeine kuma kazalika ministar kuɗi domin su ga hanyoyin da ya dace su bi domin ci gaba da ƙara bunƙasa ƙasar da wadatattun kuɗaɗe da kuma bayyana wa shi ministan kuɗin, wato Firaminista Ali Lamine Zeine, nasu buƙatu. Malam Zainabu Sabo Saidu ɗan baba ɗaya ce daga cikin shugaban bankunan ta bayyana wasu daga cikin batutuwan da suka tattauna da Firayim Minista kuma ministan kuɗi, da ta ƙara da cewa a duk tsawon wannan lokaci bankunan ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen samar da kuɗi da ƙasa ke buƙata na tafiyar da ayyukanta. Gwamnatin dai ta taimaka wasu bankunan wajen karɓo basussuka a wajen manyan bankunan duniya. Yanzu haka dai hulɗa tsakanin Nijar da Babban Bankin Duniya da kuma asusun ba da lamuni na duniya na ƙara ingantuwa sannu a hankali, sai dai har yanzu al'umma na fatan ganin hulɗar ta yi tasiri wajen shawo kan matsalolin kuɗi da ƙasar ke fama da su. Yadda dubbannin al'ummar Nijar ne suke ci gaba da jin daɗi irin yadda gwamnatin ke ci gaba da fafutuka domin ganin an haɓaka tattalin arziki tare kuma da samun wadatacciyar zaman lafiya a cikin ƙasar. Gwamnatin Nijar dai ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani sun bayyana kan cewa suna nan akan bakansu wurin ganin tabbatar da wadatacciyar ingantaccen tsaro a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda zai sa 'yan ƙasa su ji daɗi kuma kazalika wanda zai sa 'yan ƙasa su tabbatar da cewa sun gamsu da wannan mulki na sojoji a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. Wanda a halin da ake ciki da Italiya, wato can ƙasar Italy da Nijar na shirin rattaba hannu kan yarjejeniyar tsaro da kuma ma'adanai.
A jamhuriyar Nijar, mataimakin ministan harkokin wajen Italiya ya ce a shirye ƙasar tasu ta Italiya take ta ƙarfafa hulɗarta da Nijar ta fannin tsaro da zuba jari don bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen biyu wanda kowane gefe zai mora. Ministan ya tabbatar da hakan ne a ranar Alhamis yayin da yake kammala ziyarar aiki a Nijar, inda suka amince da rattaba hannu kan yarjejeniyoyi a fannin tsaro da kuma haƙar ma'adanai, wanda a yanzu dai ana jira a ga shin wannan yarjejeniya tsakanin gwamnatin Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Italin hakan zai cimma ruwa. Duk da dai su dai burin ƙasar ta Itali ne, su burin su kenan su ga sun rantaba hannu domin ganin an ci gaba da gudanar tattalin arziki tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar tasu ta Itali, wanda suke da burin ganin hakan ya zama musu abin da zai ɗore wanda kuma zai sanya farin ciki a cikinsu. Bar kuma mu koma can yankin ƙasar ta Mali, inda 'yan ta'addar jinin suka sako wasu Larabawa mutum huɗu da suka yi garkuwa da su a Mali. 'Yan ta'addan jinin da ke kai harare a Mali sun saki wasu Larabawan haɗaɗɗiyar daular Larabawa su uku da suka yi garkuwa da su bayan da bayanai suka ce an biya kuɗin fansa tsakanin dala miliyan 50 zuwa miliyan 70. Zinau ɗin ta kama mutanen ne su huɗu a yankin Sanankoroba mai nisan kilomita 30 kacal da birnin Bamako a watan Satumban da ya gabata. An gano cewa bayan garkuwa da su, ba tare da ɓata lokaci ba aka fara tattaunawa kan yadda za a ceto su ƙarƙashin sanya idanun hukumar leƙen asiri ta Mali ɗin. Wasu bayanan sirri da sashen Faransanci na RFI ya bankaɗo sun ce bayan kuɗin fansa na dala miliyan 50 zuwa 70 da aka biya, an kuma ƙara wa 'yan ta'addar da tankokin yaƙi da kuma makamai. Haka kuma an yi musayan fursunoni a tsakaninsu. An yi musayan fursunoni a tsakaninsu. Bayanai sun ce cikin mutanen da aka sako har da wani ɗan asalin ƙasar Iran guda ɗaya. Rahotanni sun ce JNIM na ci gaba da samun ƙarfi bayan samun damar rufe hanyoyi da hana wasu ayyukan yau da kullum irin su zuwa makarantu da kuma hana man fetur da kayayyaki shiga ƙasar Mali ɗin, musamman ma daga Senegal. Hararen jinin akan hanyoyin Mali ya zama abu na kusan kowace rana, abin da ya tilasta wasu ƙasashen duniya umartar jama'ar su da su fice daga cikin ƙasar ta Mali, duba da yadda 'yan tada ƙayan bayan na JNIM ke ci gaba da ƙara cin karnukansu babu babbaka a cikin ƙasar. Hakan ne dai ya sa wasu 'yan ƙasashen suke ganin cewa kamata yi 'yan ƙasashen su su fice kwata-kwata daga cikin ƙasar, duba da irin matsin lamba da 'yan tada ƙayan bayan suke ci gaba da yi wa al'umma. Haka kuma dai batun yunkurin shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump na yunkurin kai hari ƙasar ta Najeriya akan cewa dai ana kashe sojoji, wai akan cewa ana kashe kiristocin ƙasar ta Najeriya. Wannan maganan da ya gagarin matuƙar tada kura a kafafen sada zumunta, inda al'umma da dama ke ganin cewa matuƙar fa idan aka sake Amurka ta sake ta sanya kai a cikin ƙasar ta Najeriya, to fa tabbas hakan fa ba zai haifar da ɗa mai ido ba, domin kawai akwai wata hada-hada da suka hango a cikin ƙasar ta Najeriya, suna so ne su kwashe ma'adanan ƙasar, sai yasa suke so su ga sun haddasa irin wannan rigingimu su bayyana kan cewa ana kashe wato kiristoci, alhalin kuma mafi akasarin mutanen da ake kashewa an fi kashe musulmai ma a ƙasar ta Najeriya. Trump da ya bayyana kan cewa za su iya kai wa Najeriya hari ta sama ko ta ƙasa. Shugaban Amurka Donald Trump ya ƙara nanata cewa hararen da ƙasarsa za ta iya kaiwa Najeriya za su haɗa da ta ƙasa da kuma ta sama, yayin da manema labarai ke masa tambayoyi kan yadda hararen za su iya kasancewa ta sama ko ta ƙasa, sai ya ce komai zai iya faruwa, abubuwa da dama za su faru, ina nufin abubuwa masu yawa, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Reuters ya ruwaito. Trump ya ce suna kashe kiristoci kuma suna kashe su da yawa, ba za mu bari hakan ya ci gaba da faruwa ba, in ji Donald Trump. A ranar Asabar ne dai Mr. Trump, shugaban ƙasar Amurka, ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewa ya buƙaci ma'aikatar tsaro ta Pentagon ta duba yiwuwar shirin shirya kai hari Najeriya, kwana guda bayan ya gargaɗin cewa kiristoci na fuskantar kisan kiyashi a ƙasar ta Najeriya. Sai dai a martanin da ya mayar, gwamnatin Najeriya ta ce Amurka da Najeriya na cikin ƙawancen duniya mai yaƙi da ta'addanci, kuma idan shugabannin ƙasashen biyu suka gana za su samu maslaha mai kyau. Sai dai tuni dai wannan kalmar ya fusata wasu da dama ma daga arewacin ƙasar ta Najeriya, inda wasu ke ganin cewa ai wannan ma renin hankali ne. Duk da dai Donald Trump ɗin ya bayyana ne akan cewa za su kai hari Najeriya ne domin su kashe duk wasu 'yan tada ƙayan baya, sai dai kuma ana ganin fa kawai kamar dai so suke su ƙara hura wutar rikici ne da kuma wutan ƙabilu. Kowa dai da irin kalaman da yake faɗa akan furucin da Donald Trump ya yi.
Na kai hari zuwa ƙasar ta Najeriya, inda Trump ɗin yake ci gaba da ƙara nanata aniyar tasa ta yunkurin ganin sun kawo hari Najeriya akan cewa ana kashe Kiristoci, don haka su ba za su taɓa zuba ido su ga ana kashe Kiristoci a Najeriya sai shiru ba.